Rundunar 'yan sanda sun dakatar da wasu manyan jami'anta guda huɗu da aka samu da zargin sun saci Naira miliyan 43 na wani ma'aikacin wani kamfani da suka kama ba tare da an ba su umarni ba a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. 'Yan sanda sun bayyana cewa Lakurawa ne suka dasa bama-baman da suka hallaka matafiya a jihar Zamfara. Majalisar Wakilai ta dakatar da CBN daga sallamar ma'aikata 100,000. Tsofaffin sojin Najeriya sun gudanar da zanga-zanga a babban birnin tarayya Abuja kan rashin biyan su haƙƙoƙinsu. Wata babbar kotu da ke zamanta a jihar Jigawa ta yanke wa wani miji da mata da wasu 'yan uwa biyu namiji da mace hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ana zargin cewa wani magidanci a ƙauyen Durbawa da ke ƙaramar hukumar Kware ta jihar Sokoto ya karya ƙafa da hannun matarsa saboda ta je asibiti ba da izininsa ba. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji na jihar Kano, Abdulmumini Jibrin Kofa, ya bayyana cewa ba zai taɓa goyon bayan duk wani ƙuduri ko wata doka da za ta cutar da Arewa ba. Kwamitin kasuwanci tsakanin Najeriya da Afirka ta Kudu ya fara aiki. A jamhuriyar Nijar kuwa, Nijar ta ƙwace harkokin haƙo ma'adanan uranium daga Faransa. Daga ɓangaren wasanni kuwa, Liverpool ta miƙa wa ɗan wasanta Virgil van Dijk sabon kwantiragi, amma ɗan wasan bai gamsu da tayin kulob ɗin ba. Makomar Julen Lopetegui a matsayin kocin West Ham tana tangal-tangal. Daga ɓangaren wasan Premier League kuwa, Arsenal ta sami nasara a kan Manchester da ci 2 a wasan jiya. Chelsea ta sami nasara a kan Southampton da ci 5-1. Manchester United ta sami nasara a kan Nottingham Forest da ci 3. Liverpool da Newcastle sun tashi 3-3. A ɓangaren La Liga kuwa, Athletic Club ta sami nasara a kan Real Madrid da ci 2-1, duka dai a wasan na jiya. Takaitattun labaran namu kenan na wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki, ni Ibrahim Muhammad da na karanto nake cewa a huta lafiya.